Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 47, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kaka ce zaune a falon Baffa da ke ta kallonta da mamaki, ta ci gaba da abin da take cewa hankalinta kwanci. Shi ne na ce yanzu in sanar muku, kada ku ce na raina ku. Baffa ya ce, "Haba kaka, yaushe suka koma har za ki bi su?" Kaka ta ce, "To wai ce maka ne zuwa zan yin jaɓe musu? Magana fa mai mahimmanci ne zai kai ni. Karewa ma da wannan yaron Junaid zamu, shi zai raka ni. Kuma mu dawo tare. A motarsa ma za mu tafi." Baffa dai ya rasa abin cewa. Kaka ta ce, "Ni ban ce lallai ku bani ko sisi ba, Junaid zai kai ni ya dawo da ni, kuma wallahi wallahi kwana 2 kacal zan yi." Baffa ya ce, "To shikenan, Allah ya kiyaye hanya." Ta miƙe ta ce amin da raka ta nufi ƙofa. Ya ce, "Zan tura ma Junaid ɗin kuɗin da zai baki." Ko tanka shi bata yi ba ta ƙara gaba. Shiru mami ta yi tana kallon Hidaya da take ta ƙoƙarin ganin hawayen da ke kawowa idan ta bai sako ba. Hankali mami ta ce, "Ina yake miki, ina ya ce miki zai tafi?" Hidaya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Holland." Mami ta ce, "To Allah Ubangiji ya tsare shi ya bashi abin da ya je nema can ɗin, amma da ya tsaya ai mun yi sallama." Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Ya ce ki dinga yi masa addu'a, ba shi da mai yi masa." Mami bata ce komai ba, sai dai gabanta faɗuwa yake, ta rasa dalili. Hidaya ta miƙa mami kuɗin da ya bata da ke cikin hijabi ta ce, "Ya bani wannan kuma na kasa cewa a'a." Mami ta dinga kallon kuɗin ta ce, "Me yasa kika karɓa?" Ta ce, "Ki haƙuri mami. Ya ki da na bashi kin karɓa ya." Mami ta yi shiru. 30,000 ne kuɗin da Khalil ya bata, sai dai kalmar da ya faɗa mata a yayin bata kuɗin ya tsaya mata sosai. Ya ce mata kuɗin halal ne ba haram ba, da haka ta karɓa. To ta yaya hakan zai kasance? Washe gari kafin su tafi Lagos da can ya boarding ɗin flight da zai bar ƙasar, Khalil ya ɗauko ɗaya daga cikin sims ɗin shi da yake amfani da shi. Ya ɗau lambar mahaifin Hidaya da suka yi exchanging daga wayarsa, ya shiga rubuta masa text kamar haka. Bayan ya gama rubuta text ɗin ne ya kashe wayar, ya cire SIM card ɗin ya ɓalle ya jefar nan ƙasar lafiyayyen ɗakinsa, ya ɗau jakarsa ya fita a ɗakin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan shekara ɗaya. Hidaya ta yi kamar bata ji abin da kaka ke ce mata ba, za ta bi wata ƙawarta da ke janta su tafi su yi hoto da family ɗinta. Amida ke kallonta da mamaki ta ce, "Kurma ce ke Hidaya, ba magana kaka ke miki ba?" Hidaya ta jiyo da sauri kamar a lokacin ta ji ta ce, "Oh, ban sani ba." Sai kuma ta kalli kaka da ta saki baki tana kallonta ta ce, "Na'am kaka." Amina kallon classmate ɗin Hidaya ta ce, "Kyale ta ta gama hoton, za ta je kin jiya ta, ki jira sai ku tafi." Yarinyar na murmushi ta ce, "Okay ma." Kaka na kallon Hidaya ta ce, "Idan za ki fita hanyar ƙawaye ki fita tun wuri, babu ruwanki da su. Me yarinya za ta yi wani makale miki tun shigowar mu nan? To cewa ne sai shi shirin ba za ki je ku yi hoton tare ba? Tun da har Allah ya kawo shi shi ma ai sai ki yi hoton da shi, ba don halin shi ba. Ai ya ma kyauta tun da daga Lagos ya taho duk da baƙin halinsa." Hidaya dai bata ce komai ba, ta juya ta dan kalli direction ɗin da Shirin ke tsaye sanye da uniform ɗinsa. Ya riƙe duka hannayen shi a bayan shi yana bin ƙayatacciyar makarantar da ke ɗauke da manyan mutane da suka zo murnar kandi ɗin ‘ya'yansu da idanuwansa. Kowa na wajen mai kuɗin kansa ne, sai dai duk attention ya fi karkata gun Hidaya da family ɗinta. Hidaya ta ɗan kalli Ammi da ke kallon ta fuska daura, hankali ta miƙa mami da ke wajen tare da su Dinar da Stephen ɗinta jakar hannunta ta nufe shi.
Tana tafiya kamar ba ta sanyi, tana ɗage doguwar ready-made ɗin rigarta saboda jan ƙasa da yake. Duk wanda ya kalli Hidaya sai ya sake kallonta don koman jikinta na daban ne. Kyamaraman na biye da ita suka isa gun shirin. Farida da ke tsaye ta bi ta da ido ba tare da ta ce masa komai ba, ta tsaya daga side ɗin shi. Amma ta ba da tazara a tsakaninsu tana gyara graduation cap ɗinta, babu kuɗin murmushi a fuskarta, sai gyara kayanta take kamar munafuka. Ya ɗan kalle ta ya ɗauke kai. Momi da ke wajen da Sadiya dai sai kallon su suke. Murya can ƙasa Sadiya ta ce, "Lallai kam 'yar gwamna, dubi gwalagwalai a jikinta ni Halimatu." Mami dai ta kasa cewa komai, ta haɗiye abu da ƙyar. A hankali Shirim ya dawo kusa da Hidaya yana kallon kyamaraman ɗin. Kamshin turarensa ya cika ta, ita dai bata yarda ta kalle shi ba. Na mai hoto ya kashe musu hoto har biyar. Ko sakan ɗaya bata ƙara a wajen ba ta koma gun mami da sauri. Gaba ɗaya attention ɗin mutanen wajen na kan su Hidaya saboda zuwan abanta da ke da mukamin gwamna a yanzu. Sojoji ne, police ta ko'ina a wajen, sai wajen ya dawo kamar Hidaya kaɗai ce ke kandi. Momi dai na rakuɓe gefe da ƙawarta tana tsoron zuwa kusa da su kaka ta sha zagi. Kaka kam ta je gun mahaifin Hidaya da ke wajen zagaye da sojoji ya fara ƙirga, sai wani ɗaga kafada take a wajen kamar wata boss, kuma babu mai hana ta zuwa kusa da shi tun tsige wani soja da ta yi farkon shigowarsu wajen. Su dai wajen kaɗai ya sa Hidaya ta saki ranta don tun da aka fara occasion ɗin ba ta da walwala gaba ɗaya, amma da ta ga Sudais, rabon da ta gan shi dama kusan shekara 2, kawai sai ta ɗan saki. Abanta da Sabani suka fara barin wajen ana kan ɗaukan hotuna. Sadiya ta kalli Momi ta ce, "Haba Maryam, ki je ku ɗau hoton kin mamana, gashi kin ga ana ta hotuna, kin sa na rakoki amma kin ki sakin jikinki." Momi ta kasa da murya ta ce, "Wallahi tsoro nake ka tsohuwar can ta disga ni Sadiya." A dan fusace Sadiya ta ce, "Da Allah ki tafi, ni dai kin san duk mun yi tsamo tsamo a nan kamar wasu marasa gaskiya. Duba Jiya Amina da ba san Hidayar take ba ita ma can cikin su, ke kuma kin kawo mu gefe dan Allah." Momi ta ce, "To bari in ji." Sosai Momi ta tattaro ƙwarin gwiwa ta ƙarasa gun da su Hidaya suke, tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ban yi hoto ba Hidaya." Da sauri kaka ta juya ta kalle ta ta ce, "Me kuma hoto? Ƙawarta ta riga ki ma ai. Ke Hidaya ki tafi can, ƙawarki na jiran ki ku yi hoto, 'yar wajen Bulasawa ce. Fa kin san su ma akwai." Mami dai ta ɗauke kanta. Gaba ɗaya sai Ami bata ji daɗi ba ta dinga kallon kaka. Ya Kumbo ta hakikance kan kujera a wajen ta ce, "To ma hoton me za su yi ana zaune kalau idan ba gulma ba? Mu ma kanmu da kika gan mu a nan guda ɗaɗɗaya muka yi da ita. Da mai girma gwamna sai ubanta na Kaduna ne kawai suka yi hotuna yayi biyar. Ita kanta uwarta ta amana Rahina sau uku suka yi." Mami ta juya sumsum ta bar wajen. Ammi ta haɗe rai tana kallon Hidaya ta ce, "Bita yanzu nan ku yi hoto." Hidaya ta nufi Momi, mai hoton ya bi bayanta. Kaka taima Ammi wani shege allo ta ce, "Dole ki zage mu da turanci ai tun da kin samu yarki da rai. Da a mace kika ganta ai ba za ki ce ta je su yi hoto da Rakiya ba." Yakumbo ta ce, "Dan rabu da ita, makirara ce ai da kike ganinta, banda makirci mu za ta bale." Ami dai bata kalle su ba. Yakumba ta ce, "To wani ban ga sirikin nawa ba." Kaka ta ce, "To shi Junaidu ai baya shiga mata, yana can yana neman na kanshi." Sai kusan magariba Hidaya suka koma can gidan Mami gaba ɗaya da sa'ami da kaka da Yakumbo. Tunda suka dawo bata sako falo ba har bayan isha'i. Mami ta shigo ɗakin, jin shiru yayi yawa ta same ta kwance, ta ƙarasa gadon ta zauna kusa da ita ta ce, "Me ya faru Hidaya? Na ga ba kya farin ciki gaba ɗaya. Kowanne ‘yan uwa da abokan arziki family ɗinku duka an zo." Hidaya ta miƙe zaune bata ce komai ba. Mami ta ce, "Ki gaya min mana, me ki damun ki?" Kuka ta fashe ma Mami. Mami ta dinga kallonta da mamaki ta ce, "Me haka?"
Ta rungume Mami cikin rawar murya ta ce, "Mami, ya gaya min ba yau ya ce min zai da ranar graduation ɗina ba, kuma ban gan shi ba." Mami ta yi shiru, bayan kusan sakan 30 ta ɗago ta hankali ta ce, "Kina nufin Khalil?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Mami ta kasa da murya ta ce, "But ai bai san yau graduation ɗin naki ba ma." Hawaye na sauka idan Hidaya ta ce, "Kin ga fa kusan tuntuni saura wata 3 shekarar ta cika bai da ba, kuma layinsa baya tafiya." Mami ta share mata idanta ta ce, "Insha Allah yana nan lafiya kuma zai dawo da yardar Allah. Kullum ina addu'ar Allah ya kare shi da kariyarsa ya dafa mishi." Hidaya ta gyaɗa kai bata dai ce komai ba. Mami ta ce, "Ki sallah ki sako downstairs. Step mom da 'yan uwanki suna nan, ko kina son su gane wani abu ne?" Hidaya ta girgiza mata kai. Mami ta ce, "Good, ki yadda na faɗa miki." Hidaya ta sauka a gadon a hankali ta wuce ban ɗaki. Mami ta bi ta da ido. Tunda Khalil ya tafi yau shekara 1 da watanni, ita ma rana ɗaɗɗaya ne baya faɗo mata, kuma kullum sai ta sa shi a addu'arta, kuma tana jin tana kewarsa sosai. Sai dai Hidaya ta fito ban ɗaki, Mami ta miƙe ta fita a ɗakin. Hidaya na zaune saman darduma bayan ta yi da sallah, ta jinginar da kanta jikin gado, ta yi nisa tunanin da take aka buɗe ƙofar ɗakin. Farida ce ta shigo ta karaso inda take zaune, ta zauna gefen gado tana kallonta. Hidaya ta daga kai, ita ma tana kallonta. Farida ta yi kasa da murya ta ce, "Congratulations Hidaya. Allah ya sanya alkhairi." Hidaya ta saka mata murmushi ta ce, "Thank you, sister. Ya lectures?" Farida ta ce, "Alhamdulillah." Shigo duk suka yi, Farida ta miƙe ta fita ciki. Ta fita a ɗakin. Hidaya ta bi ta da ido bayan fitar Farida. Hidaya ta sake lulawa duniyar tunanin da take. Hawaye sako idanta, ta sa hannu ta goge, hankali ta ja wayarta ta sake dialing lambar Khalil, duk da ta san ba zai shiga ba. Hari kanta ta da gwiwa bayan ta kira bai shiga ba, hawaye na ci gaba da sauko mata. Gaba ɗaya shekara ɗayan nan da watanni ba ta da wani sukuni, ba ta taɓa tunanin za ta yi kewar Khalil har haka ba, ta yi missing ɗin shi, to yaushe zai dawo? Knocking ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗago kai da sauri ta share hawayen idanta. Jin an sake knocking, ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar ta buɗe, Junaid ne ya tsaye. Sosai gaban ta yi mugun faɗuwa don kawai a fusge sai ta gan shi kamar Khalil ɗin a gabanta. Lokaci ɗaya ta sunkuyar da kanta da sauri. Junaid ya kasa da murya ya ce, "Congratulations Hidaya, Allah ya sanya alkhairi." Ta ɗago kanta ta saka masa murmushin ƙarfin hali ta ce, "Thank you ya." Ya ce, "I'm sorry ban zo gun graduation ba." Ta ce, "Ba komai, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Murmushi ya saka mata ya ce, "Congratulations." Ta gyaɗa mishi kai a hankali ta ƙara cewa, "Na gode." Har ya juya sai kuma ya sake juya yana kallon ta ya ce, "Lafiyar ki kuwa?" Cikin sanyin murya ta ce, "Eh." Sai da safe. Daga aka ya juya ya bar wajen. Ta rufe ƙofar ta tafi ta kwanta saman gado tana jin wasu hawayen na taruwa idanta. Mami ce ta buɗe ƙofar ɗakin Shirem a hankali, ganin tunda suka dawo bai fito ba, ga har ƙarfe 10:30. Zaune ta same shi gefen gado ya riƙe kansa, ta karasa ta ce, "Me yake faruwa, Aliyu?" Bai ɗago ba kuma bai bata amsa ba. Ta ce, "Aliyu." Nan ma ya mata shiru. Ta ce, "Wai ba magana nake maka ba ne? Me haka, Aliyu?" Bai ɗago ba still ya ce, "I'm fine." Ta ce, "You are fine?" Ya gyaɗa mata kai. Ta ce, "To me yana ka fitowa ka ci abinci?" Shiru ya bai ce komai ba. Ta ce, "Aliyu." Still ya cewa komai. Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin. Ya ɗago kansa da idanuwansa da suka sauya kala. Ya hau saman gadon ya kwanta ya rufa da blanket. Bayan fitar ta da minti 2 sai ga Abba ya shigo ɗakin ya ce, "Shirem." Ya yaye duvet ɗin jikinsa ya miƙe zaune ya ce, "Na'am Abba." Ya ce, "Lafiyar ka kalau?" Ya ce, "Eh Abba." Ya ce, "Ka tabbata?" Kai ya gyaɗa masa. Abba ya ce, "To fito ka ci abinci." Ya ce, "Abba, bana jin yunwa." Shiru Abba yana kallon sa, can ya ce, "Ka same ni a falo." Shirin bai ce komai ba, Abba ya fita a ɗakin. Bayan kusan minti 5 ya sauka saman gadon, da ƙyar ya bi bayansa. Momi na zaune a main falo ta kasa cin abinci gabanta. Tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai ya nufi falon abbansa, ta bi shi da ido. Zaune ta da ba falon ya zauna nan ƙasa ba tare da ya ɗago kansa ba, cikin sanyi ya ce, "Gani Abba." Abba na kallon sa ya ce, "Tell me, me damuwarka?"
Shiru ya bai ce komai ba. Ya ce, "Ka gaya min, Shirin." Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa da mamaki, Abba ke kallonsa. Can ya ce, "Ayi wake?" Shirin ya kasa ɗaukan shi, sai ga hawaye ba tare da ya shirya ba. Kasa ce masa komai Abba yana kallonsa da mamaki. Bayan yan mintuna Abba ya ƙarfin halin cewa, "Ka gaya min mana, me yake faruwa?" Girgiza masa kai kawai Shirin ya yi, sai kuma ya ce, "Zan kwanta Abba. Insha Allah zan ji sauƙi." Yana faɗin haka ya miƙe ya nufi ƙofa. Abba ya bi shi da kallo. Bakin ƙofa ya tada Momi laɓe, bai kalle ta ba ya wuce ɗakin sa. Yana shiga ya samu kulli ya hau gado ya shige duvet. Momi ta shiga falon Abba da har lokacin yana mamaki. Da damuwa ta ce, "Ya gaya maka barista?" Girgiza mata kai kawai Abba ta fashe da kuka ta ce, To kuma ka bar shi ya fita? Ban taɓa ganin yaya haka ba, ko matsala ya samu gun aiki, dama ni tun da ya zo na gan shi kamar yana tare da damuwa, na dai shiru ne. Please barista, ka koma ɗakin ka same shi ka lallaba shi, ya faɗi me ke damunsa." Abba dai bai ce mata komai ba, ya buɗe laptop ɗinsa ya ci gaba da abin da yake. Washe gari ƙarfe 8 da wani abu Momi ta isa gidan Baffa, ɓangaren Hajiya Amina ta nufa, ta same ta tare da Sudes. Bayan sun gaisa da Hajiya Amina, Sudes ya gaishe ta da ladabi, sannan ya miƙe ya fita falon. Hajiya Amina ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Ana ganki haka, ko baki da lafiya ne?" Momi ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wajen dakta na zo, to ban ga motarsa a parking space ba, shine na fara shigowa nan." Hajiya Amina ta ce, "Yana can asibiti, bai dawo ba." Momi ta yi tagumi bata ce komai ba. Hajiya Amina ta ƙara sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "To mu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta da yanda abubuwa suka zo kamar wasan kwaikwayo, amma fa ni ba wallahi ba wai kin jinin yarinyar nan Hidaya ne ba, har ga Allah kawai na ga ba a kyauta maki ba ne, ni kuma ba zan iya juya miki baya ba, shi yasa ma ni ma na ce ba zan riƙe ta ba, banda haka ai yaro na kowa ne." Momi dai ta ki cewa komai, amma ji take kamar ta fashe da kuka a lokacin. Hajiya Amina ta ce, "Kin san dama su dai tun tana makauniyarta ya nuna damuwarsa sosai a kanta. To shi ne fa yanzu na aika aka kira min shi, nake tambayarsa ko yana da interest ne a kanta, kada in tauye shi." Momi da ta shiga yi mata wani irin kallo da sauri ta ce, "Sai ya ce miki mai?" Hajiya Amina ta ce, "Rabu da shi, ni zai raina ma hankali kamar shi ya haife ni. Wallahi kin jariya har na rantse yana son yarinyar nan, wani zai kawo mai iskanci. Dama can ai ba wai gaba ɗaya na raba shi da ita ba, saboda ke na ce ya daina zuwa gidan wajenta, kada zumunci ya samu matsala tunda baki so." Momi da duk wannan duk da ba wannan take son ji ba ta ce, "Sai ya ce miki me ni dai?" Hajiya Amina ta taba baki tana gyara zama ta ce, "Ai ƙarya yake, bai faɗa min gaskiya ba, wai cewa yayi shi ba son aurenta yake ba, kawai da ya ɗauke ta tamkar ƙanwarsa ce saboda maraicinta a lokacin, amma babu wani soyayya na aure da yake mata, wai fa ni zai raina wa hankali. To baya son ta zai dinga kashe mata uban kuɗaɗe yanda ya dinga yi a lokacin. Ni dai na ce masa karfa ya ji komai, tuni na janye bakin da na yi akan tarairayarsa da ita. Idan ma aurenta zai yi, ni ba zan hana shi ba, sai in faɗa ma barista a san abin yi. Amma yaron nan ya dage shi ba san ta yake da aure ba, yana da wacce zai aura." Mami da ke ta yi mata wani irin kallo ta katse ta ta ce, "Amma wallahi Amina baki da kunya. Yanzu ko dan kin ga ubanta gwamna ne shine kike neman ɗanki ya aure ta, kike makala masa ta ƙarfi da yaji. Wannan kwaɗayi har ina, Amina?" Hajiya Amina ta miƙe ta ce, "Eh, na nema ɗin kuma kwaɗayi ai abun danginki na gado. Duk ba ke kika ja mana ba da muguwar zuciyarki da baƙin halinki, gwara ni nawa ba wai ya fito sarari ba, ai yau ga irin ta nan."
Kashi ma ya fi ki daraja a gun iyayen yarinyar. Dubi yadda aka wulaƙanta ki jiya a gaban jama'a, kika yi tsamo-tsamo da ke ba kyan gani. Muna nan da ke insha Allah, sai na lallaba su da ya nemi auren nata tun da dama son ta yake. Ni ce na raba shi da ita ta ƙarfi da yaji saboda sharrin shedan, kuma na ga yarinya ma a lokacin tana son shi. Momi ta wani dariya ta miƙe tana mata wani irin kallo ta ce, sai dai ki mutu ki ruɓe, amma wallahi Sudais ba zai aure Hidaya ba. Me kika taɓa tsinana mata daga ke har dakta ɗin? Gwara ni mijina shi ya mata komai a rayuwa. Allah ne gatanta, shi ne gatanta, shi ne tsaye kan komai nata. Idan ma yau ɗan barista ya ce zai aure Hidaya, ya cancanci a bashi, to shi kuma Sudais awa? Idan ma auren ne Shirin ya dace ta aura. Momi bata jira cewar ta ba ta nufi ƙofa da sauri tana cewa, ni dama ba wajen ki na zo ba, ganin motar dakta baya gidan yasa na shigo wajen ki, ashe rabon in ji kayan takaici kwaɗayi ya kawai. Ɓangaren kaka ta shiga ta sami ta zaune da Hajiya Hauwa da ke gyara mata kayanta a akwati. Kallo ɗaya kaka ta yau Momi ta ci gaba da ba da labarin da take. Momi ta zauna cike da ladabi ta ce, ina kwana kaka? Ba tare da kaka ta kalle ta ba ta ce, lafiya lau. Momi ta gaisa da Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa ta tambaye ta yaran, ta ce alhamdulillah. Momi na kallon kayan da ake zuba ma kaka akwati ta ce, kaka tafiya zaki yi? Kaka ta ce eh, Government House za ni je, za ni a Kano. Yanzu yanzu namu ne gwamnatin tunda zuciyarmu da kyau, ba mu nufin kowa da sharri. Momi dai bata ce komai ba, ta haɗiye wani abu da ƙyar. Hajiya wata miƙe ta ce, to barin ɗauko miki turaren kaka. Kaka ta ce maza, duk idan na je can ba zan rasa ba, amma kar in je musu tsiya-tsiya ko. Murmushi kawai Hajiya Hauwa ta yi ta fita, ta kalli Momi ta ce, ai Aminar na can ɓangaren ta, baki duba ba ne? A hankali Momi ta ce, a'a, wajen ki na zo kaka. Kaka ta ce, wajena kuma? Ikon Allah, to ina jinki. Kin ga shirye-shirye nake kar lokaci ya ɓaci a banza a wofi. A jirgi uban Hidaya za a tafi da mu, wai jirgin baya jira in ji kumbo. Momi ta ce Allah sarki, to Allah ya kai ku lafiya kaka. Kaka ta ce amin, ina sauraron ki. Momi ta dan yi shiru, kaka ta miƙe ta ce, ni dai fa wanka zan shiga Maryam, ba zan ɓata ma manyan mutane lokaci ba. Momi ta ce dama kaka akan Shirin ne. Kaka ta koma ta zauna ta ce waye kuma Shirin? Momi ta shiru, kaka ta ce na ce waye Shirin? Momi ta ce Shirin dai ɗaya. Jiya ya dawo min na rasa gane kansa, nayi nayi ya ki gaya min me damuwar yaƙi, shi ma barista ya same shi har ɗaki ya ki gaya masa. Yau na ta zuba ido ko sallar asuba bai fito ba, kuma ƙofar tasa a rufe yake ya ki buɗewa. Kaka ta saki baki tana kallon Momi ta ce, to ko ya yi masu baƙin halin ne suka kore shi a gun aiki? Momi dai bata ce komai ba, kaka ta yi ƙasa da murya ta ce, Allah kuwa zai iya yiwuwa haka ne, mai hali ai baya fasa halin shi, to amma ko korarsa suka yi, ga dai uban Hidaya yana sa baki, ai za a mayar da shi, ai gwamna ne shi. Momi da ya ta shiru, kaka ta riƙe kanta a hankali ta ce, o Allah, ni wallahi lamarin Shirin na damuna sosai. Mutum magidanci gandaririya ka, amma har yanzu daga ke har Amadu kun zuba masa ido, babu mai ce masa ina matar aurensa, babu mai ce masa komai fa, to ko dai muskilancin nasa zai aura ni ba ni da labari. Ga dai Sudais wallahi jiya ya kawo min yarinyar da zai aura zan kaɗe diya da ita, ga ta dai ba 'yar kowa ba, 'yar talakawa, ina jin a Tudun Wada ma take da iyayenta. To ai da kyau ya fi babu, yarinya sai kyau da hankali da nutsuwa ga kunya, to ai hakan da kyau. Bai ma yarda ya kai ta gun kwaɗayiyar uwarsa ba, shi kuma Junaidu uban Hidaya ya ce ya bashi Hidaya duniya da lahira, daga ni sai shi sai uwar Hidaya muka san wannan zancen, sirri ne, babu wanda ya sani, ko Rakiya bata sani ba wallahi. Nan Junaidu ya zo ya faɗa min damuwarsa na san Hidaya, ni ko na ja shi har gidan uban Hidaya Abuja. Ashe wata fitinanniyar tsohuwa da na taɓa haɗuwa da ita a kasuwa da daɗewa, tana bala'i da jama'a kamar karya, yayar uban Hidayar ce. Gaskiya na girgiza ainin, har buhun tafarnuwar na mata alkawari a lokacin, Allah bai yi zan bata ba. To in gaya miki, har ita ta yi na'am da Junaidu tunda uwarsa ce ta riƙe Hidaya da amana babu ha'inci, kuma ta ce Hidaya na gama sakandare babu ruwanta da wani jami'a, za a yi aurenta da Junaidu. To yanzu sai na je za mu fara shirin bikin ma, daga nan kuma sai a kira kowa a sanar masa. Ke ce dai ba za a sanar mu ba saboda ba san zuciyarki ba. Mami da ke ta zufa daga zaune sai kallon kaka take, zuciyarta na bugawa sosai. Cike da ƙarfin hali ta ce, ita Hidayar na san shi ne? Kaka ta ce, ko ba ta son shi, idan ita ba butulu ba ce ai ba za ta ƙi ɗan Rakiya ba. Junaidu kuma ai mutum ne na ga ga kyau, ga kuɗi, ga ladabi, sannan abinsa bai rufe masa ido ba, halinsa, sannan uwarsa Rakiya. Ashe ma wai sun taɓa haɗuwa da uban Hidaya da daɗewa, sai da ya amshi lambar Junaidun ya gani a wayar sa ya saving. To yanzu dai shirin ne kaɗai ba mu san kansa ba a zancen aure, amma tunda zan aurar da Sudais in aurar da Junaidu, ai shi kenan, sai ya yi ta zama a tuzurinsa shi. Momi dai bata ma san abin da kaka take cewa ba, banda zafi babu abin da take ji, gashi ta kasa zaune a waje ɗaya. Kaka ta ce, to yanzu zuwa zan yi can gidan ji me ya sami shirin din, duk da ba shi da mutunci koko. Momi ta dai kasa cewa komai, gaba ɗaya ta shiga wani mugun tashin hankali. Junaidu ya auri Hidaya, ina, wannan ba zai yiwu ba. Bata san lokacin da ta girgiza kai ba da ƙarfi ta ce, ba zai yiwu ba wallahi. Kaka ta saki baki ta ce, me ba zai yiwu ba, Maryam? A firgice Momi ta kalle ta ta ce, a'a, ba komai fa. Kaka ta dinga kallonta, can ta miƙe ta taɓa baki tana ƙarasa rufe jakarta ta ce, to Allah ya kyauta, auren Junaidu da Hidaya ne ba zai yi ba tunda ake kika halitto su ko? To ai kuwa sai dai bakin ciki ya kashe ki, Maryam. Rakiya dai kina ji kina gani sai ta zama surukuwar gwamna insha Allah. Sadaukarwarta da jajircewarta ba zai tashi a banza ba, sai in har ta cuce Hidaya, wanda Allah shaida ma bata cuce ta ba. Ba a shekaru 6 da suka yi tare bata cuce ta ba, abin ma da ta haƙura ita ma Rakiyar za ta koma gidan mijinta tunda gwamna ya sa baki a lamarin. Har gwamnan Kaduna nan sai da ya mata nasiha kuma ta haƙura ta ce za ta koma. Momi ta miƙe gaba ɗaya tashin hankali bayyana a fuskarta ta nufi ƙofa. Kaka ta bi ta da kallo sannan ta taba baki ta ci gaba da abin da take yi. Ta ce, aniyarki ta bi ki kanta lalliya. Gidan Hajiya Sadiya Momi ta tafi. Tun daga falo Sadiya ta ke zaune da yaranta, Momi ta rushe mata da matsanancin kuka. Saboda Sadiya ta miƙe da sauri ta ja ta suka wuce ciki. Da mamaki ta ce, subhanallah, lafiya Maryam, me ya faru? Cikin kuka sosai ta ce, Sadiya, kin ji wai Junaid za a haɗa da Hidaya aure. Sadiya ta gwalo ido ta ce, waye kuma Junaid? Momi ta ƙara rushewa da kuka ta ce, ɗan wajen Rahina, shi wai za a bawa Hidaya. Sadiya ta buɗe baki ta ce, kiyaye na kika ja ka? Momi ta ce, daga wajen kaka nake ji take gaya min yanzu, sannan wai Rahina za ta da gidan barista. Ni wannan ma bai wani dame ni ba wallahi, har raina ina jin idan Shirin bai aure Hidaya ba zan iya mutuwa, takaici zai iya kashe ni, kawai na tashi a tutar babu kenan, shikenan aka zan kare babu ribar komai, ga kishiya kuma za ta dawo. Sannan Salima ta sa na kai uban kuɗi gun mutum, wai Shirin zai je santa da sha'awar aurenta, har ya kasa daurewa sai ya furta. Ta yau ga shekara ɗaya kenan bai taɓa zancenta ko makamancin zancenta ba, balle ya ce zai aure ta. Ni yaya zan yi da raina, Sadiya? Sadiya ta rasa abin cewa, can dai ta ce, to ke ina kika ga kaka ta Ta gaya miki wannan labarin, kakan da kowa ya santa da zuƙi ta malle. Momi ta ce wallahi ba zuƙi ta malle ba ne, cewa ta yi ba a ma san kowa ya ji, kuma ita kanta Rahinar ma ba ta da labari, sai kwanan nan za a sanar mata tun da Hidaya ta gama sakandare. Gashi tun jiya an rasa gane kan Shirin, ban san me ke damunsa ba. Uban ma ya faɗa masa damuwarsa amma ya ƙi. Tun asubar fari nake zaune a falo nake jiran fitowarsa ya tafi masallaci. Wallahi bai fito ba. Na je na kwankwasa kuma bai buɗe ba. Shine na zo na faɗa ma babansa halin da ake ciki, tunda uban ya yi watsi da mu bai sake bi ta kansa ba. Ban samu baffa ba, shine na shiga gun kaka, nan take gaya min wannan bakin labarin. Sadiya da ta shigo tana sauraron ta ta ce, jiya tun yaushe kika lura da Shirin ɗin nan na cikin damuwa? Momi ta ce tun bayan dawowar mu daga graduation da ya shiga daki bai sake fitowa ba. Hankali Sadiya ta ce, daɗina da ke buɗewa baya hakan ba ya sa ki fahimci komai ba wallahi Maryam. Daga dawowar graduation shikenan sai shiga damuwa. To wallahi son Hidaya ne ya jefa shi damuwar nan, babu tantama. Ba ya ganta jiya ba har sun yi hoto? Kin ga dai baki asarar kuɗin ki ba kenan kamar yadda kika ce. Lokaci dai Momi ta dakatar da kukan da take tana kallon Sadiya da idanuwanta kamar za su yi magana. Sadiya ta yi wani dariya ta ce, alhamdulillah, yanzu koma gida zaki cikin dabara ki masa zancen Hidayar, sai ki reaction ɗinsa, lallaɓa sa zaki yi sosai. Momi ta goge hawayenta da sauri ta ce, to barin je insha Allah, sannan ta nema ya sa shi damuwar. Ko minti ɗaya bata ƙara ba a gidan ta fice ta koma gida. A waje ta yi fakin ta shiga kamfan. Rabia na zaune a falo ta ce, Shirem ya fito? Rabia ta girgiza mata kai ta ce a'a, amma Abba na ɗakin nasa, ya sa na kai mishi breakfast. Da sauri ta wuce ɗakin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.